Wani babban janar da aka ɗauka baya taɓuwa a duniya a halin yanzu, yanzu haka yana fuskantar bincike. Amma wannan ba shi kaɗai ba ne abin da ke faruwa. Daga Washington, wani sabon salo mai ban mamaki ya ɓullo. Hukumar leƙen asiri ta Amurka, wato CIA, ta fito fili babu ɓoye-ɓoye tana aikawa da saƙo kai tsaye zuwa zuciyar rundunar sojin China. Saƙon yana cewa, ka canza sheƙa ka zo ka yi aiki da mu. Wannan ba fim ɗin leƙen asiri ba ne, wannan shine ainihin abin da ke wakana a halin yanzu tsakanin manyan ƙasashe guda biyu na duniya. Inuwar da aka saba ɓoyewa a ciki don gudanar da ayyukan sirri yanzu haka ta ɓace, kuma komai ya fito fili. Sannan haɗarin da ke tattare da wannan dambarwa ya kai matakin da ba a taɓa gani ba a tarihi. Abin da muke gani a yau wani sabon shafi ne a littafin dangantaka mai tsami tsakanin Washington da kuma Beijing. A birnin Beijing ana gudanar da wani aikin tsarkake cikin gida a cikin rundunar ƙasar wanda ya shafi manyan ƙusoshin gwamnati. Wannan yana faruwa ne a daidai lokacin da ake zargin cin hanci da rashawa da kuma rashin biyayya sun yi katutu a cikin manyan ofisoshin tsaro. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine a cikin 'yan makonnin nan hukumar CIA ta ƙaddamar da wani gangami na neman ɗaukar jami'an China a matsayin 'yan leƙen asiri a ƙasar. Sun fitar da bidiyoyi a harshen Mandarin, harshen da aka fi yawan yin amfani da shi a China. A cikin bidiyon suna nuna labarin wani jami'in soja wanda ya gaji da cin hanci da rashawa daga shugabanninsa, kuma ya yanke shawarar taimakawa Amurka domin leƙen asiri ga ƙasar China. Manufar wannan gangami a fili take: amfani da damar rashin jituwa ko tsaro da ke kasancewa a tsakanin jami'an China domin cutar da ƙasar. Sakamakon binciken da aka gudanar a kansu, jami'an Amurka sun bayyana cewa wannan yunkuri an tsara shi ne don ƙetare shingen intanet na China, wanda aka fi sani da Great Firewall, domin ya isa ga wayoyin hannu da kuma kwamfutocin ɗaiɗaikun mutane a cikin ƙasar. A nan bari mu ɗan tsaya kaɗan mu duba sharhin manazarta. Shin wannan mataki na shugaba Xi Jinping na cire manyan janar-janar yaƙi ne da cin hanci da rashawa da gaske, ko yaƙi ne na tabbatar da mulki da kuma biyayyar dole gare shi? Masu fashin baki na ganin cewa wannan lamari yana da fuska biyu. A gefe guda yana nuna cewa shugaba Xi Jinping yana son rundunar ta kasance mai tsafta da ƙarfi. Amma a ɗaya gefen, wannan mataki zai haifar da tsoro da rashin tabbas a tsakanin sojojin ƙasar. Idan har mutumin da aka fi amincewa da shi zai iya faɗawa tarkon bincike, to wa ya rage kenan da ba zai yiwu a bincike shi ba? Kuma game da matakin CIA, shin fitowa fili ana neman 'yan leƙen asiri, shin hakan ba zai sake fusata China ta ƙara ɗaukan wasu matakai masu ban tsoro ba? Wannan wata caca ce mai haɗarin gaske. Idan ta yi nasara, Amurka za ta samu bayanai masu muhimmanci. Idan kuma ta ci tura, za a iya ƙara rura wutar ƙiyayya tsakanin ƙasashe biyun. Sannan wannan zai iya zama wani mummunan albishir ga duniya na sake ganin wani sabon yaƙin cacar baki na ƙarni na 21. Bari mu koma kan ainihin girgizar da ta faru a Beijing. Ma'aikatar tsaron China ta tabbatar a yau Asabar cewa Janar Zhang Youxia yana fuskantar bincike kan zarge-zargen munanan laifuka da karya dokoki. Sai dai tambaya mai muhimmanci, shin wane ne Zhang Youxia? Wannan ba ƙaramin mutum ba ne a ƙasar China. Shi ne mataimakin shugaban kwamitin koli na sojan ƙasar, wato Central Military Commission, hukuma mafi ƙarfi da ke tafiyar da sojojin ƙasar. A aikace shi ne mutum na biyu mafi iko a rundunar sojojin China bayan shugaba Xi Jinping da kansa. Zhang mai shekaru 75 tsohon soja ne da ya shiga aiki tun a shekarar 1968. Ya taka matakai daban-daban har sai da ya kai ƙololuwar mataki a ƙasar. Sannan abin mamaki shine dangantakarsa da shugaban ƙasar, wato Xi Jinping. Iyayensu sun yi aiki tare a zamanin Mao Zedong, kuma ana kallonsa a matsayin aminin shugaban ƙasa. Cire shi da aka yi a matsayinsa tamkar shugaba Xi ya yanke hannunsa na dama ne da kansa. Bugu da ƙari, binciken bai tsaya kansa kaɗai ba, ya faɗa kan Janar Li Zhengli, wanda shine babban hafsin soja, wato Chief of Joint Staff. Shi ma yana fuskantar bincike a halin yanzu. Wannan na nufin cewa a lokaci guda an girgiza manyan ginshiƙai guda biyu na ƙasar China. Ma'aikatar tsaron China Bata bayar da cikakken bayani kan laifukansu ba, amma kalmar mummunan laifuka sau da yawa akan fassara ta a jam'iyyar Communist da nufin cin hanci mai girma ko rashin biyayya ga jam'iyya. A gefe guda, yayin da Beijing ke fama da wannan dambarwa ta cikin gida, Washington ta yi amfani da damar wajen ƙara zafafa yaƙin neman bayanai. Jami'an Amurka sun ce suna ƙoƙarin sake gina hanyoyin samun bayanai a China bayan da suka yi asarar majiyoyinsu da dama a shekarun baya, inda rahotanni suka ce an ɗaure wasu ko an kashe wasu ma gaba ɗaya wanda ake zargin su da leƙen asiri ga Amurka. CIA ta yi ikirarin cewa bidiyon da suka fitar a baya ya samu karɓuwa, kuma sun samu sabbin hanyoyin samun bayanai daga ƙasar. A martaninta, China ta zargi Amurka da yin kutse da kuma yunƙurin gurgunta tsaron ƙasarta. Beijing ita ma ta wallafa nasarorin da ta samu wajen cafke waɗanda take zargi da yi wa Amurka leƙen asiri. Wannan lamari ya wuce batun soja kawai. A yanzu haka ana yin wannan gumurzu tsakanin fannin fasaha, intanet da kuma tsarin siyasa a duniya. Sannan masana da dama na bayyana wannan yanayi a matsayin wani sabon nau'in yaƙi wanda ba amfani ake da harsashai a fili ba, amma illarsa ta fi girma fiye da yaƙin harsashai. Sai dai domin fahimtar girman wannan lamari, dole mu ɗan waiwaya baya mu kalli abin da ya faru a shekarar 2012, lokacin da Xi Jinping ya hau mulkin ƙasar China. Xi Jinping ya ƙaddamar da yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ya shafi sama da jami'ai 200,000. A shekarar da ta gabata kaɗai an cire tsofaffin ministocin tsaro guda biyu daga mukaminsu, sannan kuma aka kore su daga jam'iyya. Haka zalika, a watan Oktoban bara an kori wasu manyan janar-janar guda tara daga majalisar dokokin ƙasar. Cire Janar Zhang a yanzu yana nuna cewa babu wani mataki da ya fi ƙarfin bincike a ƙasar China, kuma babu wani mukami da ke da kariyar dindindin. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa shugaba Xi Jinping yana sake fasalin dukkan wasu tsare-tsaren sojin ƙasar domin tabbatar da cewa rundunar tana ƙarƙashin ikon jam'iyyar Communist 100%. A ƙarshe, yayin da muke naɗe wannan rahoto, akwai wasu tambayoyi masu muhimmancin gaske. Shin wannan tsarkake sojin ƙasar zai raunana tsarin soja ne ko ko zai ƙara musu ƙarfi ne da haɗin kai? Sannan kuma yunƙurin da ƙasar Amurka ke yi na jawo hankalin jami'an China zai iya haifar da wata babbar badakala ta leƙen asiri nan gaba? Wannan wasu tambayoyi ne waɗanda lokaci ne kawai zai ba mu amsa. Sai dai a yanzu abu ɗaya dai ya bayyana a fili ƙarara. Gasa tsakanin waɗannan manyan ƙasashe biyu ta fita daga ɗakin tattaunawar diflomasiyya ta koma fagen daga na leƙen asiri da nuna ƙarfi a fili. Sakamakon wannan dambarwa zai iya tasiri ba wai kawai ga ƙasar China da Amurka ba, har ma da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Mu dai daga nan za mu ci gaba da sanya idanu da kunnuwa domin mu kawo muku yadda wannan wasan siyasa tsakanin manyan ƙasashe biyu zai kawo ƙarshe. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.